Za mu je da ku a cikin bidiyon. Assalamu alaikum. Wannan bidiyo zan muku bayani ne akan yadda za ku haɗa fasfot da wayarku kenan na hannu insha Allahu. Kamar da kuke gani yanzu haka, abin da muke da buƙata shine za mu shiga cikin Chrome browser domin nuna muku yadda za ku haɗa wannan, yadda za ku biyo abun nan step by step kenan. Kamar da kuke gani, ga nan abin da za ku rubuta, sai ku shiga. Da zarar kun shiga cikin Chrome browser, misali in kun rubuta wannan abin da na saka muku kenan, to zai nuna muku wannan website ɗin kamar da kuke gani. In ya nuno muku haka, kawai za mu taɓa wajen upload image ɗin nan. Da zarar mun taɓa wajen upload image, shikenan, insha Allahu duka dai wannan za ku ga sauran bayanan kamar da kuke gani a cikin wannan waya. Gashi na yanzu haka da na sako hotonta, za mu je da ku step by step ku ga yadda abun yake. Za ka taɓa nan wajen da aka ce upload kenan kamar da kuke gani. Gashi nan za mu taɓa gun upload ɗin kenan. Gashi nan upload image suka saka. To ma'ana za ka zaɓi hoton da kake so ka mai da shi passport kenan. In ka riga ka ɗau hoton haka normally da wayanka, to zan muku misali yanda za ku fahimci abin. Gashi nan yanzu mun taɓa nan wajen. To in ma hoton gashi nan haka, ma'ana wani sabon hoto ne a cikin wayanka, sai ka ɗauke shi kenan ka zaɓe shi haka. In kuma ma ba wani sabon hoto bane, za ka iya zaɓen nan gun kyamara, sai ka shiga ka zaɓa a take kamar da kuke gani. To amma yanzu duk ba wannan hanyoyin za mu bi ba, za mu je ne tana cikin wayar mu kenan hoton. To sai mu taɓa nan wajen browse ɗin nan, kawai sai mu nemo inda hoton yake. Da ka taɓa nan wajen zai baka dama, amma hoton ina yake, ma file ɗinka ne ma ina ne, sai dai ka zaɓa, ka je ka hakan nan ka shiga ka zaɓi inda yake. To mu hoton mu gashi nan yana holding screenshot ne. To za mu je can ƙasa saboda nasa a can ƙasa yake. Gashi nan wannan hoton nawa da shi muku misali, gashi nan na ɗauko shi yana uploading yanzu haka kamar da kuke gani. Da zarar ya gama upload zai nuna mana yadda abubuwan yake kasancewa. Kuna gani gashi nan ya gama upload, gashi nan har ya cire background ɗin da yake bayan wannan hoto nawa. Kawai saura in mai da shi abin da ya shafi misali passport kamar yadda nake nuna muku. Akwai ilimummuka da dama na ci gaba ya zo mana yanzu hakan nan a cikin wannan bidiyo. Inda har ka gama kallon wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, to ina tabbatar maka za ka yi dariya. Ga yadda abin yake kamar yadda kuke gani. Yadda ya nuno min nan wajen, to kawai zan yi choosing a nan wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan na sa muku arrow a nan wajen, gashi nan kuna gani. To yanzu zan taɓa nan wajen kenan. Na taɓa nan wajen, gashi nan sai in zaɓi Nigerian passport. Gashi nan na yi scrolling kuna gani. Zan duba inda sunan Najeriya yake saboda ni ɗan Najeriya ne, kuma kun san ni ɗan Najeriya ne. Gashi nan je da ku, gashi nan ya ce min Nigerian passport. Kawai sai in zaɓi kansa. Bayan na zaɓi Nigerian passport a nan wajen inda na nuna muku, kawai sai in zo nan ƙasan shi ma kamar da kuke gani. In na taɓa sai in zaɓi a wane kala yanayi nake so ya fito passport ɗin kenan. Kawai gashi nan a nan, gashi nan zan zaɓi A4 kawai, ma'ana girmansa A4 ne. Kawai sai na zaɓi wannan A4 ɗin. Gashi nan ya fito min A4, kuna gani hotunan sun ƙara yawa. To kawai sai in danna nan wajen kamar shi ma da nake nuna muku, gashi nan. Kawai sai in zaɓi colour, tunda kowa ya sani abun nan background ɗin bayansa passport ja ne yawanci. To gashi nan na yi choosing, na zaɓi jan colour. Kawai sai in danna done. Da na danna done, kuna gani gashi nan passport, gashi nan kuna gani wannan dai hoto na gashi nan da ya koma. Kawai sai in taɓa download. Kafin taɓa download yana da kyau ɗan taɓa nan abin da kuke gani kamar kibiya na nan gefen kenan. To in ka taɓa gashi nan zai ce ma PNG ne ko JPG. To a PNG a yi haka yake. To in ka duba naka in akan JPG yake, ka dawo da shi kan PNG. To yanzu haka tunda nawa akan PNG yake, kawai zan koma in taɓa download. Da na taɓa download, to gashi nan zai nuna mun sai na saka email kenan saboda yi mun downloading. To in baka da email, Za ka yi creating, za ka rubuta email ɗinka da password ɗin, sai ka yi login, sai ka yi saving na hoton kenan. In ko ka riga misali baka da email ne ma, to ina da bidiyo akan yadda ake buɗe email duka, za ka shiga cikin YouTube ɗina sai ka kalla. To gashi nan, ni da yake ma ina da email kuma akwai email yanzu haka akan wayana. To kawai zan yi continue with Google ɗin nan ne kenan. To kawai sai in taɓa ko continue to Facebook, amma dai da email ya kamata ka zaɓa kenan. Gashi nan yanzu haka na danna continue with Google ɗin nan kamar da kuke gani. To zan zaɓi email ɗin da nake so ya mun wannan aikin kenan. To kamar da kuke gani, na zaɓi wannan email ɗin kenan a cikin email ɗina wanda da shi zan wuce kenan. Gashi nan yanda na nuno haka, to sai in taɓa continue kamar yadda kuke gani. Gashi nan na taɓa continue. Ina taɓa continue, shikenan komai za ku ga ya wuce successful. Photo na zai je zai mun download. Daga nan zan nuna muku dukkan yadda abubuwan yake kamar yadda kuke gani. Na gama zaɓen yanzu haka email ɗina ba kenan, to sai in taɓa kan download. Tunda na riga na zaɓi email, gashi nan yanzu na taɓa download. Kuna gani, gashi nan har hoton ya sauka, gashi nan ya nuno a notification kuna gani. Za mu iya zuwa da kuma daga nan sai ku kalli yadda abin yake. Gashi nan kuna gani hoton nan, gashi nan mun sauke shi, gashi nan kuna gani. Eh, passport ya riga ya haɗu. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, sai ku taɓa mun subscribe, sannan kar ku manta ku ke share ɗin bidiyo na saboda sauran mutane su ma su gani su amfana, kamar yadda na saba kawo muku abubuwa na technology da dukkan abubuwan da ya shafi ilimin zamani. Gashi nan kuna gani passport ɗina ya haɗu, gashi nan kawai saura in je a yi mun printing ɗin shi. Ina fatan kun fahimci wannan bidiyo. Na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba insha Allah. Abba ABK ni ne na kawo muku wannan bidiyo. Na gode.